Masha Allahu, ana nan ana ci gaba da tattaunawa dangance da buɗe iyaka ta tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin. Wanga bayanan suna zo mana ne kai tsaye bisa ga irin ƙoƙarin da ƙasashen biyu suke yi don cimma yarjejeniyar da ta dace. Bisa ga tambaya ta al'umma wannan ƙasashe. Al'umma ƙasashen biyun sun nuna cewa lalle suna buƙatar haka in ta faru. Da haka muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya mana zaɓi na alkhairi. Allah sa a cimma yarjejeniyar da 'yan uwa musulmi, al'umma talakawa za su amfana da ita. Allah kuma ya ba jagororinmu fikira da tunanin da al'ummarmu za ta amfani da shi. Mai magana fi san masu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa ina da fatan kowa lafiya. To masha Allah, ina maka fatan alkhairi kamar da nake kaina. To shi mu ce muna jiran alkhairi insha Allah. Allah ya sa mu ji alkhairi. Prime Minister mu na interior na gida, wala ministan cikin gida, wato babanmu General Tumba, sun sauka a babban birnin Cotonou. Wato inda za su tattauna kan magana yanayin ya za ya buɗe hanyar nan. Yawanci alhamdulillah, Allah ya gwada mana an buɗe wannan hanyar lafiya, kowa ya huta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh 'yan Niger. To sai dai mu ce masha Allah. Game da ziyaran da babanmu, wato Ministre de l'Intérieur Mohamed Tumba, ya kai a cikin ƙasar Benin jiya Juma'a, inda ya je su gana da hukumomin ƙasar Benin domin a samu maslaha ta yadda za a buɗe wannan iyakar. Ga bidiyon nan, ku saurara ku ji.
Mais avant le développement de ces titres, une importante délégation de la République du Niger est à Cotonou depuis ce vendredi soir. La mission est conduite par le général de division Mohamed Toumba, ministre d'État, ministre de l'Intérieur, de la Sécurité publique et de l'Administration du territoire. À son arrivée, la délégation nigérienne a été accueillie par une forte représentation des autorités béninoises, avec à sa tête le ministre Olusegun Adjadi Bakari. Cette visite s'inscrit dans le cadre des discussions engagées entre les deux pays en vue de la réouverture de la frontière commune fermée dans un contexte de tensions diplomatiques entre Cotonou et Niamey. Une nouvelle étape dans les efforts de rapprochement entre les deux États voisins.
To mu dai 'yan Nijar, fatan mu Allah Ubangiji ya sa a samu maslaha. Allah ya sa Ministre de l'Intérieur babanmu Muhammad Tumba ya zo muna da labari mai daɗi na cewa an rattaba hannu, sannan kuma wannan iyakar za a buɗe ta. Wallahi wannan iyakar ba ƙaramin amfani ne take da ƙasar mu ta Nijar. Haka zai sa talakawan ƙasar Nijar da kuma talakawan ƙasar Benin za su samu sukuni, inda za su ci gaba da harƙallarsu ta harkar kasuwanci. Bai hana a sa tsaro bisa ga wannan iyakar. Jama'a, wannan iyakar da an liƙe ta tun lokacin da aka yi kudeta. Wallahi summa tallahi, idan an buɗe ta za ku ga cewa komai yana zuwa normal a cikin ƙasar mu ta Nijar, kai har ma cikin ƙasar Benin. Allah Ubangiji dai ya sa babanmu ya zo mana da labari mai daɗi, shi kawai ne muke jira. Ku ga mu ra'ayin ku a comment section, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, kun ji ni kwana biyu shiru. Wallahi ban da lafiya ne, amma yanzu dai alhamdulillah na fara samun sauƙi, na gode Allah. Dalilin da yasa na fito yau nace na yi bidiyo, zai yi magana akan wannan posting da niga wasu 'yan gwagwarmaya sun fito suna ta zage-zage, suna ta zub da miyo, suna ce Radio Wadata ta saka hoton shugaban ƙasa ta sami shi kurwa, ya kamata a rufe wannan rediyon mi da menene, kamar yadda suka saba a can baya. Jama'a, da Allah kamin mu yada labarai ya kamata mu dinga tsaya muna karanta menene ke bisa ga wannan labarin. A wannan wurin ita da kanta Rediyo Wadata tana neman mutane da suka yada wannan labarin, saboda ba da yawunta aka yada wannan labarin ba. Wasu mutane suka je suka mata sharri, shi yasa take neman su, ita ma tana neman waɗannan mutane domin ta hukunta su, domin a biya mata haƙƙinta. Ta ne Radio Wadata za ta zo ta wallafa irin wannan labarin alhalin kuma tana nan cikin ƙasar Nijar? Me ribar ta? Idan ma ta yi, dole za a kama su a hukunta su, balle ma ba su ba ne ba. Amma ga abin da aka ce a nan, ita da kanta Radio Wadata take magana akan wannan posting, ta ce: "Des experts en désinformation ont falsifié une plaque au nom de Wadata Radio, attribuant de faux propos au président de la République, le général d'armée Abdourahamane Tiani. La plaque en question a été générée par une intelligence artificielle." Wato wannan rubutun an yi shi da intelligence artificielle, wato l'IA kenan. "Wadata Radio se réserve le droit d'engager des poursuites judiciaires contre les auteurs de cette désinformation." Wato ita da kanta Radio Wadata ta ce za ta yi duk iya ƙoƙarinta domin a kama waɗannan mutanen a hukunta saboda abin da suka aikata, sharri aka mata ba da yawunta ba.
Amma kun zo kuna ta cewa a rufe radio Wadata, abinda take bai kamata ba. Dan Allah mu dinga karanta. Idan baka iya karatun Faransai ba, ka bari lokacin da labarin zai fito ta ɓannan Hausa sai ka karanta. Idan baka iya kuma, ka je ka ba wani ya karanta maka. Mais c'est pas normal abinda muke nan muna ta yi. Da Allah a dinga dubawa, da Allah. Allah zai samu dace.